Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na so in yi takaitaccen bidiyon nan ne domin in yi jan hankali game da barazanar dawowan hare-haren Boko Haram, na kuma yi kira ga gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, cewa lalle ta yi tsayin daka, ta yi duk mai yiwuwa domin ta tabbatar da cewa hare-hare da ta'addancin ƙungiyar Boko Haram ba su dawo kamar yadda suke a baya ba. A jiya Talata, gwamnan jihar Borno ya nuna damuwa game da ƙaruwar hare-haren Boko Haram a yankunan jihar daban-daban da kuma yadda jihar Borno ke rasa yankunan da da suka dawo hannunta ga ƙungiyar Boko Haram dalilin waɗannan hare-hare. Kuma wannan damuwa da gwamna Zulum ya nuna damuwa ce wadda take da kan gado, domin kuwa tabbas a watannin nan da suka gabata mun ga ƙaruwa a hare-haren Boko Haram. A yanzu kusan a kullum ta Allah sai ƙungiyar Boko Haram sun kai hari, sun kashe fararen hula a gurare daban-daban a jihar Borno. Amma saboda waɗannan abubuwa suna faruwa ne a ƙauyuka ko a dazuka, ba a fiye jinsu a kafafen yaɗa labarai ba, kuma tunda ita gwamnati ba so take a sani ba, ba a sani. To amma babban abin da ma ni ya fi tada min hankali shine ƙaruwar hare-hare a kan sansanonin sojojin Najeriya. A iya watannin nan 2 zuwa 3 da suka gabata, ƙungiyar Boko Haram sun kai hare-hare a kan manya-manyan sansanonin sojoji a gurare daban-daban a jihar Borno. Misali, sun kai hare-hare a garin Wajiroko da Sabon Gari a ƙaramar hukumar Dambuwa, sun kai hare-hare a garin Wulgo a ƙaramar hukumar Gamboru Ngala, haka kuma sun kai wani harin a garin Izge a ƙaramar hukumar wato Gwoza. Kuma duka waɗannan hare-hare kan sansanin sojoji ake kai su. Kuma babban abin tada hankali, kusan a dukkanin hare-haren nan 'yan Boko Haram sukan yi nasara wajen su tarwatsa sansanin, su kashe na kashewa, su kama na kamawa, su ɗebi abin da suke so su tafi. Babban abin tada hankali da hare-haren nan shine duk inda Boko Haram suka kai hari kan sansanin soja, to abu na farko dai ka san cewa tun da kaga ƙungiyar sun niki gari takanas ta Kano sun kai hari kan sansanin soja ba tare da su sojojin ne suka kawo musu hari ba, to ka san cewa sun taki wani abu. Idan da ba su da ƙarfin gwiwar cewa suna da ƙarfin yawa da ƙarfin makaman da za su ci ƙarfin sansanin soja ba, ai da ba za su kai harin ba. To abu na farko kenan. Abu na biyu, idan suka kai harin nan, idan suka yi nasara wajen tarwatsa sojojin, suka kashe na kashewa, suka kama na kamawa, suka kori na kora, to fa abin da suke shine su ɗebi makamai da abinci da magunguna da man motoci da sauran kayayyakin da aka tanada wa sojojin. Kaga wannan zai ba su damar ƙara wa kansu ƙarfi domin su kai wa sansanin da ya fi wannan ma girma. Haka muka ga ƙungiyar tana yi a baya. Suka fara da ƙanana ƙananan sansanonin jami'an tsaro, ko in ce caji office, caji office. In suka ɗebi makamin, sai kuma su kai wanda ya fi wannan girma, sai su kai wanda ya fi wannan girma. To yanzu manyan sansanonin sojoji suke kai hare-hare, suna tarwatsa su, suna kuma kwashe kayan masarufin. Kaga wannan zai ba su dama su sake ƙarfi, su sake kai hari wani gurin. Wannan banda hare-haren da na ce muku kusan kullum ta Allah sai an kashe fararen hula a jihar Borno musamman. Kuma a jihar Yobe ma mun gani, misali a garin Mafa a watan Satumban da ta gabata, sama da mutum 120 'yan Boko Haram suka kashe, kuma sai da ma suka turo takarda cewa za su kawo hari garin. Bayan kwanaki suka kawo harin, kuma ba a ce musu ci kanka ba, suka ci karensu babu babbaka suka fita. Haka kuma a Barnan a yanzu cin karensu suke babu babbaka a gurare daban-daban. Shi yasa ka ji gwamna Zulum yana cewa suna rasa yankuna, tunda in ya zama yanki ɗan ta'adda zai je abin da ya ga dama ba tare da wani ya ce masa ci kanka ba, ba tare da ya yi ɗauki ba daɗi da kowa ba, to kaga wannan guri ai ya zama nasu. Bayan kai hari kan sojoji, ga 'yan sandan da ake kashewa, ga 'yan civilian JTF da ake kashewa, ga kuma sauran jami'an tsaro da ake ta kashewa. Kuma ni dai a mahangata akwai dalilai da dama da suka jaza faruwar wannan lamari a wannan lokaci.
Abu na farko shine, dama na sha faɗa cewa ba a fa gama da ƙungiyar Boko Haram ba, an dai raunata ta ne. Ka san ana cewa idan aka kashe maciji ba a yanke kanshi ba, a wannan macijin ba a ma kashe shi ba, an ji mai rauni ne. To kuma duk lokacin da haka ta faru, kurakuran da gwamnatocin baya suka yi, wanda ita ma gwamnatin nan yanzu gashi ta fara yin shi, shine idan aka raunata ƙungiyar Boko Haram sai a ɗauka an gama da ita ne, sai a ɗauke hankali daga kanta a mayar wani guri daban. Kuma akwai dalilai da dama da suka fara nuna cewa lalle haka ta fara faruwa a ƙarƙashin gwamnatin nan. Misali, a kwana-kwanan nan na samu rahotanni daga majiyoyi masu ƙarfi a garin Damaturu cewa suna ganin manya-manyan motocin sojoji suna barin jihar Borno suna yin yamma. Kuma suna maganan cewa a makonni 8 zuwa 12 nan da suka gabata an ga gwamman motoci a ranaku daban-daban, manya-manyan motocin sojoji da tankuna suna barin jihar Borno suna ta wucewa daga cikin garin Damaturu suna gabas. Duk wanda yake zama kusa da kan hanya a garin Damaturu, ku tambaye su, za su ba ku labarin cewa ana ganin manya-manyan motocin sojoji suna wucewa suna yin yamma, kuma ba a ganin dawowansu. Sannan abu na biyu, akwai majiyoyi da suke gaya min musamman a garin Gwoza cewa akwai 'yan Boko Haram da aka ce tubabbu ne aka mai da su. Da yawa daga cikinsu sun koma ta'addanci, waɗansunsu ma sun koma ruwa, sun koma ƙungiyar. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne, domin abin da ke faruwa kenan idan wato aka ce an tubar da wasu ko kuma wasu sun tuba aka mai da su al'umma ba tare da an ɗau matakan da suka dace wajen tabbatar da tubansu da kuma wajen tabbatar da cewa ba su koma ruwa ba ba. Sannan abu na uku, Multinational Joint Task Force, wato haɗakar sojoji ta ƙasa da ƙasa wadda ta fi kowace haɗaka nasara akan Boko Haram, ta yi matuƙar rauni. Nijar ta, wato Nijar ta janye kwanan nan, kuma Chadi ta yi ta barazanar ita ma za ta janye. To kuma wannan haɗaka a yanzu ba a bata kulawa kamar yadda aka bata kulawa a baya ba. Waɗannan dalilai na kaɗan daga dalilan da suka sa ƙungiyar Boko Haram ta numfasa take ƙoƙarin dawowa da hare-harenta da ta'addancinta kamar yadda ya faru a baya. Kuma duk wanda yake ƙaunar arewacin Najeriya, duk wanda yake son zaman lafiya a Najeriya, duk wanda yake ƙaunar al'ummarmu, to ba zai so ya ga abin da ya faru a baya ba. Kada mu manta da Boko Haram suka yi ƙarfi a Borno da Yobe, hare-harensu har yaɗuwa suka yi, suka hada da jihar Gombe, Plateau, Bauchi, Kano da sauran gurare har Abuja. Ba ma fatan Allah ya mai da mu wannan yanayi. Idan kuma ba ma so mu koma wannan yanayi, lalle ne gwamnatin tarayya ta tashi ta zage dantse, ta yi tsayuwar daka, ta tabbatar da cewa Boko Haram an murƙushe ta, ta ƙare baki ɗaya. Kaga idan ana so a yi wannan, lalle ne idan gaskiya ne cewa gwamnatin tarayya tana kwashe motoci da kayan aiki, ta daina. Kamata a ƙara yawan sojoji da yawan kayan aiki, a kuma tunkari Boko Haram a bisa har dazukan da suke a Sambisa da Lake Chad, a tabbatar da cewa an murƙushe su. Lalle ne gwamnati ta yi duk mai yiwuwa ta dawo da Multinational Joint Task Force, ta tabbatar da cewa Chad ta ci gaba da yaƙi tare da mu, Nijar a tabbatar da cewa an ci gaba da ƙoƙari ta dawo, in ma ba ta dawo ba a kai ƙarin sojoji da kayan aiki a maye gurbin da Nijar za ta bari. Lalle ne a ci gaba da yaƙar ƙungiyar Boko Haram duk da akwai barazanar tsaro a sauran gurare a Najeriya. To bikin magaji baya hana na magajiya, ana bikin duniya ake na kiyama. A ci gaba da yaƙan bandits, a ci gaba da yaƙan 'yan IPOB, amma kada a sake da 'yan Boko Haram, kada mu koma ruwa.